Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. وسلام عليكم. A karatun da ya gabata muna nan a cikin Suratul Baqara. Suratul Baqara ita ce sura ta biyu a cikin Alƙur'ani, kuma ayoyinta 286 ne. Cikin gudunmawa da taimako da agaji irin na Allahu tabaraka wa ta'ala, wannan sura mun karanta ta tun daga ayar farko har zuwa aya ta 188. Haka ne? Yanzu kuma cikin nasara da izinin Allah za mu tashi akan aya ta 189. Yas'alunaka anil lahilla, haka ne ko? To arama bismillah.
رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن اللهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقي واتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu subhanahu tabaraka wa ta'ala ya buɗe mana karatun yau da yas'alunaka. Yas'alunaka su tara wa yas'alunaka su biyar. Yas'alunaka su tara wa yas'alunaka su biyar. Ku ta faɗa haƙuri. Yas'alunaka su tara wa yas'alunaka su biyar. Allah ya ce yas'alunaka. Shi lafazin yas'alunaka fi'ili ne mulari, wato fi'ilul mudari'un marfu'un, wal wawu shine fa'ilun mu, yas'alu waw din shine fa'ilin ko yas'alunaka. Alkafu kuma zamirun ne maf'ulun bihi, yas'alunaka su suke tambaya. Tambaya shine aikin, aikin ana yin sa a yanzu. Wa ake tambaya? Ka kai maf'ulun bihi kenan. Damiri ne wanda yake mabnun alal fatahi fi mahalli nasbin maf'ulun bihi. Yas'alunaka anil ahillati, an harfu jarri mabnun alal sukuni, al ahillati kuma ismun majrurun bi an wa alamatu jarrihi al kasra az-zahira fi akhirih. Anil ahillati jarun wa majrurun muta'alliqun bi yas'aluna. An gane ko? Yas'alunaka anil ahillati. Qul, shi kuma nan lafazin qul fi'ilu amrin ne mabnin ala sukuni. Qul wal fa'ilu sai zama bamirun mustatirun, tunda qul aka ce taqdiruhu sai zama anta, kai, qul anta. Qul hiya shi kuma damirun munfasil. Kusan akwai damiri muttasil, akwai damiri munfasil. Damiri munfasil shine lamiri wakilin suna wanda yake shi kaɗai ana iya ajiye shi gashi a ce ana, nahanu, huwa, hiya, hum, kwarewa, antum, antunna. Gani? Hiya a damiri ne munfasil, arabe yake da kalma hiya ita, huwa shi. Amma akwai damiri wanda ke muttasil, damiri ne amma a manne, ba a ganin sa shi kadai bai tsayawa, a manne yake. Kamar me? Kum, daraba kum, ko ba gani ba? Daraba kum, yawwa, a to eh ya da ce ku, to ba za ka sa kum ita kaɗai ta ɗaya ba, amma antum za ta iya zama ita kaɗai. Nahanu damiri ne mun fasili, shi kaɗai da iya zama nahanu mu. Amma an ka ce allamana, ya koya mana, a nan na ɗin damiri ne amma muttasili, a manne, a haɗe yake da fi'ili. Saka kula da dama'ir al-munfasila Da dama'ir waɗanda suke muttasila. To wannan hiya damirun munfasilun. Anan zai zamanto mabniun alal fatahi hiya, amma zai zamanto fi mahalli raf'in, zai zamanto mubtada. Qul hiya mawaqitu sai zamanto khabarun marfu'un bi dhammatin zahiratin fi akhiri mawaqitu, wato khabarul mubtada hiya. Qul hiya mawaqitu lin-nasi, li allamu harful jar, annasi ismu majrurun bili, kamar anil ahillati. To lin nas shi ma jarun wa majrurun ne, muta'alliqani bi mahzufin na'atin li mawaqit. Qul hiya mawaqitu lin nas wal Hajj. Al wawu atifa, al Hajj ma'tufun ala an-nas bil waw, kuma majrurun mithluhu. Qul hiya mawaqitu lin nasi wal Hajj. Mawaqitu ce gawa linnasi, dawa kuma wal hajji. Shi sa nasi wasalin sama saboda li, hajji wasalin ai wasalin ƙasa, nasi wasalin ƙasa saboda li, to hajji ma wasalin ƙasa saboda li. Linnasi wal hajji. Walaysa albir, walaysa albirru, sai mu ce alwawu atifa, wawul adafi. Laisa kuma fi'ilu madin naqisin jamidun. Laisa fi'ili ne, laisa bai zama ba ko laisat bata zama ba, laisu sawa'a, lasna ba mu zo ba, ba mu zamanto ba, lastum ala shay'in. To laisa fi'ili ne, amma wani irin exceptional fi'ili ne, daban yake a cikin fi'ilai. Fi'ili ne madi, laisa bai zamo ba, amma naƙisi ne, tauyayye ne. Yanzu aka ce kana, me kenan? Ya kasance, haka ne? To in zan ce ka kasance ba, kunta. To in zan ce kasance, kun, kaga laisa a kana, kunta, kun. Kana ya kasance, to kunta kai ka kasance, takunu kai kana kasancewa, kun kasance, haka ne? To laisa bai zamo ba, lasta baka zamo ba. To baka zamanto mai da shi fi'ili amri. Kana mai muka ce? Da kana da laisa duk fi'ili madi ne. To bari mu dawo da su fi'ili mudari. Kana ya kunu, laisa fa ya lisu. Kana ya kunu, kun ya kasance, yana kasancewa, kasance. To laisa fi'ili madi ne, ba shi da mudari ya lisu, ba shi da amri lis. Shi ma kana fi'ili madi ne naqis, layin su ɗaya, amma shi exceptional ne, daban yake a fi'ilan. Fi'ili ne madi, ku ce ɗaya, naƙisi ku ce biyu, to kuma jamidi ne. Fi'ilu madin naqisun jamidun, fala mudari lahu wala amr. Ba da fi'ili mudari, ba shi da fi'ili amri. Ku riƙe wannan. Duk inda ka ji laisa da laisa da laisu da lastu da lasna da lasta, lasti, lastunna ka adi minan nisa, lastum ala shay'in, dukka fi'ili madi ne, ba shi da mudari'i, ba shi da amri, fi'ili ne madi ne, naƙisi ne, jamidi ne. Allah sa an gani. Jika kai fi'il madin naqisin jamidin. Laysa birru, shi kuma sai zamanto albirru, wato ismu laysa marfu'un bi dhammatin zahiratin fi akhiri. Domin da kana da laysa, kana da ƴan uwanta, laysa tana cikin ƴan uwan kana, suna wa mubtada rafa'a wa khabarin nasaba. Daka laysa albirru, albirru ismu laysa marfu'un bi dhammatin zahiratin fi akhiri, wa laysa albirru Bi an ta'atu, ba ɗin daban, an ɗin daban, ta'atu daban. Bi alba'u harfu jarrin za'idin, bi za'idi ne. An ɗin kuma harfu masdariyun wa nasab, an lan izan kai, allan izan kai, da an da lan da izan da kai in ta samu fi'ili mudari tana masa nasaba. Bi an ta'atu shi kuma sai mu ce fi'ilul mudari'un mansubun bi an, ita wannan an din ta masa nasaba. Saraka fi'ilul mudari'un mansubun wa alamatun nasbi hazafun nuni, ai asalinsa ta'atuna, goge nunin shine alamar fi'ilin ya koma mansubi, mai masa nasaba an da ta shiga jikinsa. Bi an ta'atu kuma waw ɗin nan, bi an ta'atu wawun din shine fa'ilinmu, shine aikata aikin ta'atu, yake aikata aikin ta'atu din. Bi an ta'atu albuyuta kuma sai ya zamanto maf'ulun bihi mansubun bi fatahatin zahiratin fi akhirih. Bi an ta'atu albuyuta min zuhuriha, ko min daban, zuhuri daban, ha daban. Min din harfu jar mabni ala sukuni, zuhuri ismu majrurun bi min wa alamatu jarrihi kasara zahira a ƙarshen sa. Min zuhuri kuma wa huwa mudafun, haɗin mudafun ilayhi. Saraka min zuhuri sai mu ce jarun wa majrurun muta'alliqun bi ta'atu. Mutadammin, wato za ta zanto mutadamminatun ma'ana tadakulu, bi an ta'atu bi an tadakulu. Mun ce zuhuri wato mudafun ne, ha din shi kuma zamiri ne wanda yake mabnin ala sukuni, amma fa zai zamanto fi mahallin jarri mudafun ilayhi. Zuhuriha sai zamanto zuhuriha mudafun ne da mudafun ilayhi. Wal masdar al mu'awwal zai zamanto an ta'atu ɗin nan fi mahallin jarrin bil harfi za'idi wa huwa al mahall al qarib wa fi mahall, wato zai zamanto fi mahalli nazmin khabaru laysa kenan, wa huwa al mahall al ba'id shi kuma. Walakin al bir, walakin al bir, ko kace walakinil bir, ko walakin al bir, ko walakinil bir, walakin al birra. Can aka ce walaisal birru rufu'a, no kuma walakinnal birra, saboda laisa yar uwar kana ce ita kuma walakinnal birra, lakinna ita kuma yar uwar inna ce, da inna da anna da ka anna da lakinna da laita da la'alla. Tambayi malam ya zai goya muku. Walakinnal birra, alwawu ta cikin wa lakinna atifa ce ita ma, lakinna kuma harfu istidrakin wa nasabin, ita kuma kamar inna ce, yar uwar inna ce, da inna da yan uwanta in sun samu mubtada wal khabar sai ci wa mubtada din nasaba, ci wa khabar din rafa'a, su kishiyar kana da yan uwanta ne. Walakinna albirra sai a ce ismu lakinna mansubun wa huwa ala hazfi mudaf, ai za albir. Man ittaqa, man daban, ittaqa daban. Man din ismu mawsulin ne mabni ala sukuni fi mahalli raf'in khabar. Ittaqa fi'lu madin mabni ala al-fatahi al-muqaddar ala al-alif wal fa'il sai mu ce damirun mustatirun taqdiruhu huwa, tana ce ittaqa wa huwa al-a'id, walakin al-birra man ittaqa. Wa atul buyuta, wa daban, itu daban, albuyuta daban. Wa din alwawu isti'nafiya ce. Itu fi'lu amrin mabniun ala hazafin nuni, domin asalin kalmar i'tuna ya atuna, to i'tu fi'ili ne amri mabniun ala hazafin nuni. Wal wawu shine fa'ilin mu da aka ce i'tu, waɗannan ita ce fa'ilin. Albuyuta mafa'ulun bihi mansubun min abwabi ha, min daban, abwabi daban, ha daban, kamar min zuhuri ha, irin su ɗaya ne. Min harfu jarin, abwabi ismu majrurin bi min, sannan wa huwa mudafun, ha sai ta zama to mudafun ilayhi. In ka ce min abwabi jarun wa majrurun muta'alliqun bi itu.
Ha din kuma damirun mudafun ilai min abwabi ha. Wattaqullaha, alwawu daban, ittaqu daban, Allah daban. Alwawu atifa, ittaqu iri ɗaya da i'tu, sai mu ce mata wato fi'lu madin a fi'lu amrin mabniun ala hazafin nuni wal wawu shine fa'il. An gane ko? Ittaqu Allah lafzul jalala shine maf'ulun bihi mansubun bi fatahatin zahira fi akiri. Wattaqullaha la'allakum tuflihuna. An gane wannan ko? To ita wannan jimlar yas'alunaka, kamar da ga muku yas'alunaka suna tara, wa yas'alunaka kuma su biyar. To yas'aluna ita kadai, yas'alunaka fi jimla ce wacce take la mahalla laha, domin jimla ce isti'nafiya. Qul ita kadai jimla ce, domin tana nufin qul anta, jimla ce ismiya. Da haka qul la mahalla laha don isti'nafi ce bayani. Sannan jimlar hiya mawaqitu mutadawal khabar ce jimla ismiya, sai mu ce hiya mawaqitu jimla ce a nan gurin fi mahalli nazmin maqulil qawli. Sannan jimlar laysal birra bi an ta'atu, dan akwai laysal birra bi an ta'atu, jimla ce fi mahalli nazmin matufa ala jumlati hiya mawaqitu, wannan jimla ta istinafiya, a jimla fi'iliya, ko kuma ta zama to ma'tufa ala jumlatil istinaf, a nan gurin sai ta zama la mahalla laha min al-i'rab. Amma in ta zama to ma'tufa ala jumlati wato hiya mawaqitu, za ta zama to fi mahalli nasbin. An gane ko? Sannan lakin walakin albirra, lakin albirra man ittaqa, jumla ce fi mahalli nasbin ma'tufa ala jumlati laysal bir. Ittaqa ita kadai kalmar nan ittaqa jumla ce fi'ili ne da fa'ili a hadi. Ittaqa sai mu ce jumla ce wacce la mahalla laha don silatul mawsuli ce ta man ittaqa. I'tul buyuta jumla ce ita ma fi'iliya, amma a nan la mahalla laha domin istinafiya ce. Jumlar ittaqullaha ita ma la mahalla laha don ma'tufa ce ala jumlati i'tul buyuta. La'allakum tuflihuna ita ma jumla ce la mahalla laha domin jumla ce ta'aliliya. Tuflihuna din ita kaɗai wannan kalmar ita ma jumla ce mai zaman kanta wadda tana nan fi mahalli raf'in khabaru la'alla. An gane ko? To ta fuskar sarfu in ka ce al'ahilla jam'u hilal, al'ahilla jam'i ne na mufradinsa al-hilal, al-hilal jam'insa ne al'ahilla. Ismun jamidun wa asluhu ahalila, ahalilatun, ahlilatun. Asalin kalmar ahlilatun sai aka mai da shi ahilla, ahlilatun, alhilal, ahlilatun, alhilal, ahilla. Ah biskunil ha wa kasr lam ula, wato ahli, wa fatahu saniya ahlila, kamar da na nufi ahlilatun shine asalin kalmar. Ɗan jinjirin wata siriri wanda ya kama yanzu. Ahlilatu, ahlilatu. Alhamza da fataha ta ɗauri ha babba, lanjaye da wasalin ƙasa ahali, lanjaye na biyu kuma da wasalin sama ahali, la sai ta marbuta ahli. Ba za ka ce ahali, ahali madaina. To ahali latu shine asalin tushen asalin ƙirƙirarriyar kalmar da ke nufin jinjirin wata. Saboda haka a yau da gobe, yau da gobe sai aka ɗaure wannan lanjayen ta farko daga ahali latu sai ta koma ahal, ahal, wa naqalat harakatuha ila sakin qablaha, sai zama ahal, ahal, ahal. Wa udgimat ma allamu saniya, sai aka idgamunta cikin lanjaye na biyu. Wazanuhu sai koma af'ala, af'ala, ahala, aka yi cushe, aka yi idgami. Mawaqitu jam'i ne na miqat, jam'u miqat, miqat jam'in sa ne mawaqit. Wa fil kalima, In ka duba a cikin ita kalmar asali ilalun bil qalbi asaluhu mawqatu, akwai ilal na qalb. Asalin kalmar tushenta, asalinta mau qat bi ƙasar mim, miu, miuqat, miu, miuqat. Eh, daga asalin kalmar ai daga alwaqatu, me waqatu? Lokaci. To miuqat shine asalin kalmar. Mawqatu miuqat. Ja'atul wawu sakina ba da ƙasar, waw ta zo bayan kisra miu. To duk inda aka sami irin wannan to kulibat ya, sai a maida ita ya, sai zama miqat. Wa fil jam'i adatul wawu ila asaliha. Daga miƙati in aka yi jam'in miƙati sai zama mawaƙi, ya ɗin sai ta koma asalinta, dama asalinta miƙat, miƙa sai ta koma wawuɗinta, sai zama mawaƙi, ba ce mayaƙit ba, sai ta koma wawuɗinta. Wazin mawaƙit mafa'il. An gane ko? To Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe mana da ku dage ku ta karanta sarf da nahau da balaga da qawaidul arabiyya gaba ɗayan su. Wannan littafin in ka na Qur'ani in ka karanta shi zaka ji riƙa jin daɗi idan ka iya larabci, ka fahimci ka'idojin larabci. Karatun larabci ba da aibu, yana sa a gane abubuwa da dama. Su kansu hadisai da fiqh da tarihi da tafsirai ku ta karanta su bayan kun haddace Qur'ani. Yawan karanta su za ku koyi yare sosai, zai zauna a bakin ku in kuna buƙatar ku ji ƙasashen Laraba ku riga hira kuna cinikayya. Sannan zai taimaka muku gurin sana'a. Yare ne sosai, ku dage ku iya sosai, ku zama masu rubuta littattafai, ku yi samu kuɗi sosai, ku yi rubutu na nahau, ku yi rubutu akan balaga, ku yi rubutu akan sarfu, ku yi rubutu akan ƙa'idojin yaran. Irin abin nan kun zo garin su kun fi sarawa, ku shiga yaran ku iya ku kware, ku rubuta littafi kuma ku kai Saudiya siya. Yes. So ku dage da karatun larabci, ba ma gaba ko misali zaratin da ka'idojin yaren larabci, muna son su, muna karanta su, tunda alkur'ani littafin yaren larabci ne, ma'ana littafi ne da aka saukar da shi da yaren larabci, kuma shi ne ma littafin da ya tsare wa larabci ƙimarsa da ƙa'idarsa da mutuncinsa da darajarsa, ya ɗaukaka larabcin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu tabaraka wa ta'ala ya buɗe karatun yau da cewa yas'alunaka. Yas'alunaka. Ma'anar yas'alunaka suna tambayar ka. Babban karatu. Mutane in ka kawo aya sai a ce to ya fassara aya take. In ka fassara sai a ce to ina sababin nuzul. Kun san sababin nuzuli? Ina dalilin sababin saukar aya? Ai asalin abin ya faru ne akan wani malami, ai wani sahabi mai suna wani. Akai kaza akai kaza da shi da matarsa, dalilin saukar da ayar li'ani kenan. Kenan kafin ai wannan abin ba ayar. Eh, ana nan ana nan kuma sai a ce ita kuma wannan ayar mansukiya, an shafe ta. Saboda ai dama akan wane da wancan aka saukar da ayar. Daga baya kuma sai aka samu qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka, wata mata, to sai wannan ayar ta soke wata. Kai ciwo da kuma damuwar da ke damun irin waɗannan shine suna mai da Allah mahaliccin sammai da ƙasa da abin da yake tsakaninsu da abin da ke cikinsu. Allah mahaliccin duniya wanda i kowa i komai yake gudanar da komai, suna mai da shi kamar mutum. Sai abu ya faru sai Allah ya oh, to a to bari a yi kaza, bari a saukar da aya akan tunda dai ta yi kaza, to a saukar da aya tunda dai a to a saukar da wancan aya. Bari ka ji wani abu suka ce dan su kure mu, su malamai mabiya littattafan da ba na Allah ba suka ce wa kulu wa shrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Sai suka tsaya nan, kai ka ji ba, sai suka tsaya nan aswadi, sai ka tsaya.
Ita uhilla lakum zuwa aswadi aka fara saukarwa. Uhilla lakum laylata siyamin rafatu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Alima Allahu annakum kuntum taktaruna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum. Fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Kaji iya nan? Kaji iya nan? To iya na ka ɗaya. Da Allah ya saukar wani sahabin manzo Allah mai suna Adiyu dan Hatimu. Adiyu bin Hatim ya dinga cin abinci, ya dinga cin abinci, da daddare sai ita sai ya ɗauko kyartani, farin zare da bakin zare, sai jera su haka. Yana so ya bambance farin da bakin, sai ya ga bai bambance ba, sai ya koma ya ci gaba da cin abinci. In ya ce cin anjima sai ya zo ya kuma haɗawa, bai gane ba. Kuna ji? To in kai ka isa ɗan masanin karanta Ƙur'ani ne, kaidul abiyadi, farin zare, kaidu dai zare na ɗinkin hula, kyauta ne. To ya za a yi mai ayat take nufi? Wani babban limami ba. Na ce to aka maka lau, ai in dai farin zare ne ake so i bambanta daga bakin zare. Farin zaren nan da ake so a gani, ai Allah ya faɗa a gurin da ya ce minal kaitil aswadi, sai ya ce minal fajiri. Shi farin zaren minal fajiri na alfajir. Ya ce a'a, ai manzon Allah ne yi bayanin farin zaren da bakin zaren. Ya ce farin zaren hasken alfajir, bakin zaren duhun dare. Na ce ga ayar, ce a'a, ai sai daga baya aka saukar da minal fajir. Wallahi tallahi. Kuma na duba na ga haka ne. Mai alkashaf Imam Zamakhshari Abul Qasim ya kawo dukkan hadisan a cikin tafsirin. Ita min alfajari sai daga can baya Allah ya saukar da ita. Na ce a to ni a haɗa na gansu. Hatta ta bayyana da kuma alkhaytul abyadu min alkhaytul aswadi. To khaytul abyadu ɗin nan dan kan mu ɗauki na ɗinkin hula ita a min alfajiri. Sai na ce to a mu ci gaba ma dai mu ji Allah zai warware jima. Summa atimmu siyama, sai ce mi wala tubashiruhunna wa antum akifuna tilka hududullahi fala taqrabuha. Kazalika anji Allah, kazalika yubayyin, kazalika yubayyinu Allah. Nace nan kuma ba haka Allah yake bayyana ayatihi, ayoyinsa, har wannan linnati ga mutane ciki hanni da kai, la'allahum yattaquna, ko sa ji tsoron Allah. Nace kaji Allah ce ayi bayani, wallahi ba kai zaka yi ba, ba ni ba. Bakara sura 2 aya 187. To ku kula da su. Sai suka ce to ai sai abu ya faru da Adi bin Hatim yake ta wannan gwaje-gwaje, shine aka saukar da aka ce to kai min alfajiri, sai aka saukar da arshi. Kaga dalilin saukar min alfajiri Adi bin Hatim. To za su tambaye ka sababin nuzul. Sai abu ya faru, in ka dage ka ce a'a Allah ya san jiya, ya san yau, ya san malamin da su zauna sosai yawa. Allah ya san jiya, ya san yau, ya san gobe, ya san ɗazi, ya san yanzu, ya san an jima, masanin komai da kowa ne. Tun kan ai komai kan ai kowa ya san komai, ya san duk abin da zai faru. Sai ce a'a, to a Qur'ani ƙarshen zance sai aka haka nan gurin yas'alunaka, a ja maka ko su taran ko wa yas'alunaka din su biyar. To yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka dangane da jirajiran wata. To kaga a nan gurin sai da suka zo suka tambayi annabi, yayi shuru. Na ce mai isa ishu? Suka ce saboda wa ma yantiqu anil hawa, shi baya furici akan san ran. Eh, shi in dai ka ji ya faɗa abu in huwa illa to sai in umma wahayi, shi yasa sai ishuru. Ya shi ne yanzu sai da ma Allah ya gaya mar kai, eh, yas'alunaka anil ahillati ya rasulullah, suna tambayar ka fa anil ahillati. Ya faji tambayar, shi aka yi wa tambayar bai ansa ba, saboda lokacin mala'ika Jibrilu bai zo ba, ya kawo sako sai in shuru. Kai ya sa idan wannan maganar gaskiya ce, ana ma annabi tambaya yin shiru, sai mala'ika Jibril ya zo, To na rantse muku da Allah, in dai haka ne, to babu yadda za a yi ba a tambaye shi ba kawai in fara yin maganganu ba tare da Jibril ya zo ba. In dai haka ne, ba yadda za a ce kai ku zo jama'a, in za ka sa wando ka fara sa kafar dama, kare faɗa ka ba, sai me? Sai mala'ika Jibril ya zo ya kamar ayar. Tambayarsa aka yi, suka ce ba zai ba da ansa ba sai an mar wahayi an ba da ansa, mai abin sai ya ba da ansa, sannan shi kuma ibada ansa. Kai, to ina ga ba a tambaye shi ba ya faɗa? Allah ba zai faɗa ba. Dan Allah kun gane maganar? In dai gaske ne an zo an tambayi annabi abu, ba zai ba da ansa ba, shuru zai yi. Sai idan Allah ya mar wahayi ya ce ce ne, sannan zai ce iya abin da aka ce ya ce ɗin, ba ƙari ba da yi. In dai haka ne, to lokacin da ba a tambaye shi ba haka kawai, manzo Allah ba zai miƙe tsaye ce to ayyuhan nas, ku yi kaza, kar ku kaza, ku bar kaza, ku dai, ba zai yi haka ba wallahi. Allah ya sa kun gane gurin. An tambayi sayyidina Rasulullahi akan al'ahilla, yin shuru, in ji su suka ce bai magana ba. Na ce mai isa? Suka ce ai shi baya faɗan abu sai amma wayi. Inna lillahi. Ya ji tambayar amma bai ce komai ba, saboda me? Ba ya masa wahayi ba. Da Allah ya tashi sai da ima gaya masa, yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka fa akan al-ahilla.
Sun gane.
Suna tambayar ka akan ahilla. Kafin ya ce eh na ji tambayar, sai Allah ya ce to kul, ce ne, hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Ga amsa kaza kaza kaza, ka ce musu kaza, sannan me annabin ya ce kaza. Idan wannan magana yadda mabiya hadisai suke shimfiɗa ta haka take, an tambaye shi, ya ji tambayar, ya fahimci tambayar, amma ya yi shuru. Sai da Allah ya ce suna tambayar ka akan kaza, don haka ce ne da su kaza. To idan ba a tambaye shi ba kuma haka kawai sai ita shi kuma in fara ba da labari, ko in fara fatawa, ko in fara zubo hadisai, ba a tambaye shi ba. An tambaye shi ma ya yi shuru, sai da Allah imar wahayi, ballantana ba a tambaye shi ba. Kaga wannan ayar da kuma yadda malaman nan suka jera wannan labarin, wallahi ya rushe duk hadisan duniya. Wallahi ya rushe duk hadisan duniya. Wannan magana ta rushe dukkan hadisan duniya. Iya nan yas'alunaka anil ahillati qul hiya mawaqitul nas. In kun fahimci nan gurin, karatun ya ƙare. Wannan bakara kenan, sura ta 2 aya 185. To arama mu je bakaran dai aya 210, yas'alunaka ma za yunfiquna. Qul ma
يسألونك ماذا ينفقون. قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل. وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Ga ta biyu. Yas'alunaka, annabi suna tambayarka, ma za yunfiqun, me za su ciyar? Ya shiru malam Yunus Saudin. Qul, kaji amsa, me abin ya karɓe ibada amsa. Qul, ka ce, ma anfaqatu, duk abin da za ku ciyar, min khairin, na alheri, falil walidaini, ga iyaye guda biyu, uwa da uba, wal aqrabina, da ƴan uwa, wal yatama, ƴan uwa makusanta, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, wa bin sabili, da matafi. Wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, fa inna Allaha bihi alim, lalle Allah dangane da wannan abin masani ne, ya san duk abin da kuke aikata na alkhairi. To a irin wannan yawon da muke muna lalubo yas'alunaka yas'alunaka da wa yas'alunaka, To ba fa yas'alunaka kawai za mu kalla ba. Wannan aya ta 215 a Bakara akwai karatu a cikin ta ba. Tambayar da suka yi, ma za yunfiquna, me za su ciyar? Qul ma anfaqatum min khairin falil walidaini. Kace abin da za ku ciyar na alheri din falil walidaini, gawa iyaye. Shin muna yi wa iyayenmu wannan abu? Da uwa da uba muna musu hidimar? Ana yi? To a ci gaba da yi. Kuma kar a fifita uwa akan uba. Hadisi ya ce a fifita uwa akan uba. Dan na karanta hadisi. Wani mutum ya zo ta bai manzon Allah, wa zan bi? Ya ce uwarka. Sannan wa ice? Sannan uwarka. Sannan wa ice? Sannan uwarka. Sannan wa? Sannan ce ubanka. Ummuka, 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 sannan abika. Wannan hadisin ba gaskiya ba ne. Falil walidaini Allah ya ce kawai. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Haka Allah ya ce. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya. Sannan iyayen nan biyu Allah yake haɗe mana a kyautata musu. Ɗaya bai fi ɗaya ba. Don in uwa tana takama ita ta ɗau cikin ka wata 9 ta haife ka, ta yi kaza, ta yi kaza, to uban shi ya biya sadakin ta ya auro ta. Kuma shi ya cikin. Ya zaba ya bata inda za ta zauna. Ici da ita tunkan cikin ya shiga. Ici gaba da ci da ita bayan cikin ya shiga. Bayan ka haihu ici da ita, ici da kai. A yi maka tufa, yi mata tufa. Kai malam. Da haka uwa darajarta tana nan, ba za ta danna darajar uba ba. Uba ma darajarsa tana nan, ba za ta danna darajar uwa ba. Shi ta Allah ya ce mana falil walidaini, da Allah a kula da wannan. Wal aqrabina, ƴan uwa makusanta. Me kake wa ƴan uwanka na jini, yayyinka da kannanka, mazansu da matansu? Gashi dai inji Allah. Kana ce taimaka musu, kana ci da su. Ko da kai sai matanka sai ƴaƴanka. Sai mai gadi da yaran kasuwa.
Ni ga ne albashi ba rikiya.
Ka gani ba?
To ma ra albashi.
Wallahi ku mu shiga taitayin ƴan uwa a taimaka musu. Ga ayat. Wal yatama, marayu nawa ne a gidanka? Marayu nawa ka ɗauka kake taimakon su? In ma ba sa gidanka, marayu nawa kake aika musu da gudunmawa? School fees, kuɗin makaranta, sutura, abinci, abin sha, magani in ba su da lafiya. Kaga wallahi za a shiga wuta fa. Wallahi. Wallahi za a shiga wuta fa. Kun sani sai muna da marayu. Muna da marayu waɗanda ƴan uwanmu na imani musulmi masu bin Ƙur'ani sau da ƙafa sun mutu sun bai aya. Balle ta ma. Wal masakin, ya kamata kowa hankalin sai da jikinsa. Ka mai da hankali gurin kawai kashe kuɗi ga matanka da yayanka. Ka manta akwai ayan wani fa ya mutu, akwai ayan wance ta mutu. Sun ci ba su ci ba, ba matsalar ka ba ne. Suna makaranta, ila ma ba sa garin nan. Ba garin kuɗi ba. Suna makaranta, an koro su ba a biya school fees ba. Ya uniform ɗin su yake, ya kayan sawa. Kalau suke, sun yi rashin lafiya ko ba su ba. Gyara kun ji ko? Gyara. Wani abu ya ɗan taɓa ni wallahi sosai. Ya taɓa ni sosai yanzu wannan gaba. Wal ya tama ɗin nan abin da ya cake ni sosai. Allah. Wallahi Allah. Wal ya tama. Dalha ya rasu. Ya bar 'ya'ya. Maza da mata, ina ma kuma yaran nan suke. Malam Sa'adu ya rasu. Ya bar 'ya'ya, ina ma kuma yaran nan suke. Ibrahim Zanga Ya rasu for long. Murja ta rasu. Malam Ibrahim Bismillah ya rasu. Amina ta rasu. Kowa ya dawo da hankalin da cikin jikinsa. Allah an zo. Yas'alunaka ma za yunfiquna qul ma anfaqtum min khairin falil walidayni wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Wajibinka ka bincika a ƴan uwanmu da muke da su Kano, Zaria, Kaduna, Jigawa, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Lagos, Katsina, Kwantagora, Dakwa, Abuja, Gwagwalada, duk inda ka sani, Lafiyan Bare Bari, Jalingo, Yola, Baruwa, duk inda ka sani muna da 'yan uwa. Kai ne za ka riƙa bincikawa. Akwai marayu a guri kaza. Ukari. Sannan ka tsallaka waje, 'yan uwanmu da ke Nijar, Maraɗi da Magaran, Zindar, Tawa, Konni, Agadas, Tillabéri, dukkan lungu-lungu na cikin Nijar, Kamaru, Chadi, Burkina Faso. Kai ya kamata ka riƙa bincikawa. Khartoum, da duk inda suke dai. Ko tun da Allah ya sauƙaƙa mana hanya yanzu zaka iya turawa da gudunmawarka ta hanyar banki ko waya, za ka yi transfer. Lalle ka kudirce a ranka, bari in ɗauki maraya ɗaya ko mace ko namiji, duk ɗawainiyarsa har Allah ya karɓi raina tana wuyana. Wallahi ya kamata kowanne mai haka. Allah ba ka da uzuri wallahi, ba ka da uzuri wallahi. Matuƙar za ka yi ma 'ya'yanka da matanka, ba ka da dalilin da ba za ka yi wa maraya ba. Wallahi sai ka yi. Ka ajiye wannan babbar gaba a gefe guda, sai sallah da salam. Bai yiwuwa wallahi, bai yiwuwa. Dubai uwanmu na Benin da Shadadi, dubai uwanmu da bala'i ya afka musu, wasu bala'i na azzaluman shugabanni, wasu bala'ikan na masu ɗaukan mutane, wasu bala'ikan na ɓarayi, wasu na 'yan fashi, wasu na annoba, ciwuwuka, rashin lafiya, wasu fari. Ba irin bala'i da bai afka wa 'yan uwanmu a ko'ina ba daban-daban. Kai Allah sarki, duba Gauji, na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam na Gauji ya rasu. Malam Musa alaran masha daɗi. Kai, in ka zauna za ka fara tunani, kana ta tunani, za ka tuno da yawa mamata wanda suka mutu, mamatan cikin sun bar azwajan wa zuriya, sun bar mata da zuriya. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Wal yakhsha alladhina, su ji tsoro su waɗanda law taraku, idan da a ce za su bar, min kalfihim, a can daga bayansu, zurriyatan dha'afan, za su bar zuriya wacce take mai rauni, khafu alaihim, su da kansu za su jiye musu tsoro. Zurriyatan dha'afan. Nisa'i sura 4 aya 9. Wal yaksha, su ji tsoro. Wal yaksha, su ji tsoro. Alladhina, waɗanda, law taraku, da a ce su ne suka mutu suka bar, min kalfihim, a can bayan su suka bar, zurriyatan, ƴaƴa, bai afan, masu rauni, Khafu alaihim, za su jiye musu tsoro. Yau an kai ne ka mutu, ya kake tunanin ƴaƴanka za zama? Za ka tausaya musu ko? To dan me wani ya mutu ya bar ƴaƴan ba za ka tausaya musu ba? Falyattaqullaha wa yaqulu qawlan sadida. Ji tsoron Allah su faɗi magana daidaitacciya. Wallahi sai mun tsaya. Wallahi sai mun tsaya. Abu. Malam, wannan maganar ai wajibi. Hafa Alaji. Yas'alunaka ma za yunfiquna qul ma anfaqtum min khairin falil walidayni wal aqrabina wal yatama wal yatama wal yatama wal yatama. Wal fajr tace fa ammal insanu idza mabtalahu.
فأما الإنسان إذا ما ابتليه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Gaba dai.
وأما إذا ما ابتليه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Gaba dai.
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Gaba dai.
ولا تحضون على طعام المسكين. وتأكلون التراث أكلا لما. وتحبون المال حبا جما.
Allah ya ce wal fajri, suratul fajri, sura ta 89, 90 ba ɗaya, daidai kan aya ta 15. Fa ammal insan, amma mutumin da ya manta da Allah, kaji taken kama in dai kana cikin masu wannan sifofin da za a faɗa, taken ka na farko sunanka al-insan, ba muminu ba. Shi al-insan wanda i watsi da harkar Allah, mutumin da ya manta da Allah, idza duk lokacin da ma matuƙar ibtalahu rabbuhu, mai renonsa Allah yi masa jarrabawa, fa akramahu, ya girmama shi, ya mutunta shi, Allah ya maka arziki, wa na'amahu, ya yi masa ni'ima, ga dukiya, ga kuɗi, ga gidaje, ga abin hawa, ga nutsuwa da kwanciyar hankali. Fa yaqulu rabbi akrama, fa yaqulu, sai ce rabbi mai renona Allah akraman, ya girmama ni. To da girmama ka, kai kuma ka girmama. Wa amma idza mabtalahu, amma in yayi masa jarabawa, fa qadara alaihi rizquhu, sai kuntata masa rizquhu, arzikinsa, talauci. Fa yaqulu rabbi ahana, sai ce Allah mai rinuna ya wulaƙanta ni. Wulakanci tukuna ma. In dai ya wulaƙanta ka, Allah ya wulaƙanta ka wulakanci irin wulakancin Allah, Allah ya wulaƙanta ka a duniya. Wannan wulakancin ga abubuwan da ke jawo shi. Kalla, Allah ya ce a'a, bal ba haka ba ne, la tukrimunal yatim. Kalla bal la tukrimunal yatim, ba kwa girmama maraya. Kai fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu, Allah ne maka me girmama ka, wani amahu, sai ce to kuɗin la tukrimunal yatim, akramahu, la tukrimunal yatim, shi ya girmama ka, kai kuma ka ka girmama maraya. Dalilin da ya wulaƙanta kake. Wallahi duk talaucinka ya kamata ka riƙa taimakawa maraya. Duk talaucinka, ko ɗayan masallaci ne kai, ya kamata a cikin abin da kake ci ka riƙa gutsira kana ba maraya, duk kankantarsa, mimma qalla minhu aw kasura nasib ban mafaruda. To mun ji wannan ta bin kenan. Yas'alunaka ta uku tana bakaran da aya 217, yas'alunaka an shahril harami.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه. قل قتال فيه كبير.
Haka.
وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله.
Allah yawa.
والفتنة أكبر من القتل. ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا.
Haka.
ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Hum. Yas'alunaka ta uku. Suna tambayar ka an shaharil harami, dangane da wata mai alfarma, italin fihi, yaƙi a cikinsa, yaya ne wata mai alfarma yaƙi a cikinsa, ina labari? Ya yi shuru suka ce mai abin ya ce ƙul qitalun fihi kabir. Wannan fa shine hadisin Annabi Muhammad, shine hadisi na gaskiya daga bakin Annabi Muhammadu, qitalun fihi kabir. Wannan manzo Allah ne faɗa, kuma Allah ne ya ce da shi kul qitalun fihi kabir, ce ne, kuma wallahi ya ce ne. Wannan ke nuna annabi yana magana, hadisin annabi maganarsa sunna ƙauliya. In dai hadisin da manzo Allah ya faɗi magana ne ta addini daga Allah, to sai ka same ta a kusa da ita akwai kul ce, sai kuma annabin ya ce din abin da Allah ya ce ya ce din, ba tare da ƙari ko rage abin da akan abin da aka ce ya ce din ba. Kuma kul ɗin ta Allah ce. Idan ku haka ne, to waɗannan hadisan da malamai suka rubuto ina kullunsu? Kul annabi ka ce qitalun fihi kabira, yaƙi a cikinsa shi mai shaharul harami kabirun babban laifi ne. Wa saddun an sabilillahi, kange mutane kuma gabarin hanyar Allah, wa kufurin bihi, da kafirce ma hanyar Allah din, wal masjidil harami, da masallaci mai alfarma, wa ikiraju ahli masjid, wai qur'ani ne ko masjidil harami littafi ne, qur'ani, baitu ma qur'ani, ko bai ma qur'ani, Allah sauƙi, kibla ma qur'ani. Wa ikhraju ahlihi, da fitar da mutane daga cikin sa, shi almasjidil haram din, dukka akbaru indallah, laifi ne babba wanda yafi komai girma a gurin Allah. Wal fitnatu, ita fitina, akbaru, ita ce mafi girma, min alqatl, daga yaki ko kisa. Wala yazaluna, ba za su gushe ba, yuqatilunakum, suna yaƙar ku, hatta yaruddukum, har sai sun sa kun yi radda, sai sun sa kun juya, an dinikum, kun bar addinin ku, in istata'u, duk yadda za su yi sai sun yi. Wa man yartadid minkum, cikin ku wanda ya ridda, cikin wanda ya ridda daga cikin ku, wanda ya juya ya canja an dini addinin sa, masu hadisi suka ce a kashe shi, shi kuma Allah ya ce a'a, ya ridda a ƙyale shi, fa ya mutu, har ya gama rayuwarsa ya mutu, ba fa yi kutal ba, a fa ya mutu, har sai da in mutu shi da kanshi, wa huwa kafirun, yana kahuri, to fa ulaika, waɗannan, habitat a amaluhum, ayyukansu sun ɓaci, fi duniya, a duniya, wal akhirati, da lahira. Wa ulaika, waɗannan, ashabun nari, su ne ƴan wuta, hum, su ɗin, fiya, a cikin wutar, khaliduna, za su dawoma suna madawama dindindin. Mun samu uku. Sai yas'alunaka ta huɗu, tana cikin dai bakaran, mun tsallaka aya 219, yas'alunaka anil khamri.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Haka.
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Wa ismuhuma.
وإثمهما أكبر من نفعهما. ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو.
Haka yake.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah ka kawai.
والآخرة.
Yawwa.
ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير. وإن تخالدوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح.
ولو شاء الله لعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce Bakar Sura 2 aya 119, yas'alunaka ta huɗu. Yas'alunaka suna tambayar ka anil khamri dangane da giya. Asalin khamr abin da ke lulluɓe hankali. Khamr. Al-khimar lullubi. Wal yadribna bi khumurihinna. To khimar. Suna tambayar ka anil khamri dangane da giya. Wal maisir da caca. Shi ma zaune wal maisir. Nan ma sai ya shiru suka ce. Mai abin ya ce kul ga abin da zaka ci. Fihi ma dangane da su biyu alhamur da kuma almaisir ismun Kabiru, ismun Kabiru akwai zunubi babba, wa manafi'u linnas da kuma amfani ga mutane. Sai wani ce a to ai shi yana son ya ci moriyar amfanin. A ware masa ismu din, a ware masa nafa'u din, shi yana so manafi'un nan tunda Allah ne ya faɗa wa manafi'u linnas akwai amfani ga mutane, to shi yana so ya ci moriyar wannan amfanin tunda Allah ne ya faɗa. Zai sha da ba zai bu shi a ware shi da a bashi ba wa yake akwai amfanin, to yana so ya ci moriyar amfanin, manafi'un yake so a ture masa ismu a bashi manafi'u. Kai shinkafar nan akwai tsakuwa, to a ware tsakuwar ni a ban shinkafar ci, abinda malamin yake so ke. Wa ismuhuma akbaru min naf'i ma, zunubin yafi girma akan amfanin nasu. Wa yas'alunaka ta farko ita kuma mun samu yas'alunaka huɗu, ga wa yas'alunaka ta ɗaya. Wa yas'alunaka kuma suna tambayar ka annabi, ma za yunfiqun, me za su ciyar ni? Nan ma ya shiru in ji su. Kul Allah ya ce ka ce al'afwa, al'afwa abinda aka kau da kai, kana son abin amma za ka kau da kai ka baya. Afwa sai ka yi afwa, sai ka yafe, ka kau da kai, sai ka daure. Ba wai al'afwa abin da ya saura ba. An ce maza yin kuna kullu afwa ka ce abin da aka ci aka rage. No, ba wani afwa, ba wani ba wanda ka ci ka rage ba ne. Afwa abin da zaka rinsa ido ka kau da kai, kana so dan me kana son abu. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, abin da kake so hatta tunfiqu sai kun ce mimma wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, kana son abin zaka bayar. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita wani akan abinsu walau kana bihim khasasa, ko suna da matsananciyar buƙata akan abin, sai su ce a bismillah. Shine magana. Sai riga ta yage zaka ban? No. Sai abinci ya yi tsami a ce akan almajiri. Yar ka farar doguwa wacce ta yi digiri a likitanci, ka ce ɗan gidan gwamna za ka ba saboda yana neman ta. Gurguwar baka ka ce a wani akai wa malam. Ita sadaka ma sadaka za ne da kaje ka ce wani bunka. To ko bunka so zaka bani ai me dimi zaka ban Alaji. Wa yas'alunaka ma za yunfiquna, kuma suna tambayar ka dangane da abin da za su ce, me za su ciyar. Kul ka ce al'afu abin da aka wadaka. Kana son abu. Kazalika haka nan ne yubayyinu Allahu lakum al-ayati. Allah yake bayyana muku ayoyinsa. La'allakum tatafakkaruna, ko kuwa zamanto masu tunani. Aya ta gaba ta 220 sai ce fi duniya wal akhirah, duniya da lahira. Tatafakkaruna ku zama masu tunani fi duniya a lamarin duniya wal akhirah da lamarin lahira. Kullum ku riƙa auna lahira da duniya, duniya da aitina ana bikin duniya ake na kiyama. Kada duniya alhakumut takasur, ku je hatta zurtul maqabira no. Wa yas'alunaka, kaga wa yas'alunaka ta nawa kenan? Ta biyu. Mun yas'alunaka kuma guda huɗu. Wa yas'alunaka kuma suna tambaya ka anil yatama. Ka karatun da ya dawo ko? Wa yas'alunaka kuma suna tambaya ka anil yatama.
Dangane da marayu. Marayu. Wannan ubansa ya mutu ya bashi. Wancan uwarsa ta mutu ta bashi. Waɗancan kuma ba uwa ba uba. Sai wa? Sai ku. A jikin wani kuri a cikin suratul nisa'i, kurin farko, sura ta 4, aya ta 11, Allah ya ce:
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين.
Aha. Ya isa. Yusikumullahu. Allah yana yi muku wasiya. Zalikum wasakum bihi. Wannan shine abin da Allah ya muku wasiya da shi. Umarni kenan, zalikum wasakum bihi, amarakum bihi. Abin da Allah ya umarce ku kenan. Yusikumullahu ya amurukumullahu. Shine ma'anar yusikumullahu. Allah yana yi muku umarni fi a cikin suwa auladikum, ƴaƴan wa ƴaƴan Bello ya mutu ya bar ƴaƴansa. Shi Bello ya mutu, yanzu rabon gadon ƴaƴan Bello za a yi, amma sai ku da za ku raba gadon Allah ya ce kai yusikumullahu, Allah na muku umarni fi auladi, ba fi auladi Bello ba, fi auladikum, dangane da ƴaƴan ku. Bello ya mutu amma sai Allah ya ce ƴaƴan nawaye na ku. Kaga marayun nan suna da uba ba, suna da uwa, waye uwarsu da ubansu ku. Amma jiya nawa ka kashe wa ƴaƴanka, nawa ka kashe wa marayu? In ka koma farkon surar ya ce wa atul yatame
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب.
Wa atul yatame, ku baiwa marayu amwalahum, dukiyoyinsu. Waɗanne dukiyoyin? Idan Bello ya mutu da kuɗin Bello a hannunka, kuɗin ya zama na marayu, ku ba marayu dukiyarsu, ta su ce ɗaya kenan. Sannan a cikin dukiyarka, inda Allah ya ce ka ci da maraya, akwai dukiyar marayu a cikin dukiyarka, wallahi akwai tasu. Ka ci ka ci ta balbal wallahi. Innal ladina yaquluna amwalal yatami zulman, wallahi da dukiyarsu a cikin taka in ka ci da zalunci, inna ma yaquluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira kuma. Yes. Wa yas'alunaka anil yatama, kuma suna tambayar ka dangane da marayu. Qul, nan ma suka yi shiru, nan ma manzo Allah ya shiru in ji malamai ko sai da Allah ya ce qul, ka ce islahun tashan islah aw islahin bainan nas. Qul, ka ce islahun, gyara, gyarawa lahum gare su, khairun, shi yafi alheri. Marayu nawa ka gyara? Dukiyar marayu nawa ka alkinta? Maraya nawa ka mai da shi mutum? Wa in tukhalituhum, in kuka cuɗanya su, ku cuɗanya da su, kulɗa kala kala ce kulɗa, in ma kulɗa ku cuɗanya dukiyarsu da taku a riƙa juyawa suna samun riba, ko tukhalituhum, ku kulɗa da su, ku ja su a jiki su zama ku, ku zama su, ka ɗebo su ka cusa su cikin iyalanka, wurin kwanan 'ya'yanka tare da maraya. In za ka yanko ya dukkan 'ya'yanka da shi, school fees da shi, komai na 'ya'yanka ci ma ya zama ɗanka. Ita so igane yana da gata, ƙur'ani ya mushi gata. Wa in tukhalituhum, in ji Allah, fa ikwanukum, ƴan uwanku ne fa, ba bare kai ba, ɗan uwanka ne ba. Wallahu ya'lamul mufsida.
Allah yana sane da masu yin barna. Min al-muslih yana sane kuma da waɗanda suke yin gyara. Su waye masu barna daga cikin masu gyara duka Allah ya sani. Wallahu ya'lamu mufsida min al-muslih. Wallahi ka fitar da kanka daga cikin al-mufsida, wallahi ka koma cikin min al-muslih, wallahi wallahi. Idan kunne ya ji, ka fita daga cikin al-mufsida ka koma cikin minal muslih akan harkan marayu. Walau sha Allah, inda Allah ya so falla a'anatakum azizun alaihi la'anittum. To wallahi da Allah ya so la'anatakum da ya wahalar da ku. Inna Allah lalle Allah azizun mabuwayi ne kuma hakimun mai hikima ne. An ji wannan? To ga wa yas'alunaka ta uku. Mun yi yas'alunaka guda huɗu. To ga wa yas'alunaka ita kuma ta uku tana bakaran aya 222. Wa yas'alunaka anil mahidi.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فاتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Yawwa. Kwarai. Wa yas'alunaka ta nawa kenan? Ta uku ko ita wa yas'alunaka. Kuma suna tambayar ka anil mahidi dangane da al mahid, al'ada ta mata da suke yi. Ƙul ka ce, ka ganin ma sai da aka ce ka ce. Huwa shi azan takurawa ne. Takurawa ne. Lan yadurrukum illa azan. La takunu kallazina azaw Musa. Tsangwama. Huwa azan shi tsangwama ne. Wannan al'ada da mata suke yana tsangwamar harkar da ke tsakanin miji da mata. Tsangwama ne. Fa ta zilun nisa ku kaurace wa mata fil mahidi in suna cikin wannan al'ada. Kawai fa iyanan karatun kowa ya gane. Fa ta zilun nisa a fil mahidi. Amma saboda Allah shi mai bayani ne sai ce ma'ana fa ana nufin wala taqrabuhunna. Kada ku kusance su hatta ya tsahurna sai sun tsarkaka. Ma'ana sai sun daina wannan al'ada. Ba sai sun yi wankan menene ake ji ba shi ba ne. Ba wani wankan haila, ba wani wankan haila. In sai daina kawai ta daina. Mu dama musulmai ai kullun cikin wanka muke. Mu cikin tsafta yan gayu ne mu da. War rujiza fa yawa. Kullun a cikin wata ya baka faɗa yi. Kullun a cikin tsafta muke da gayu. Mazan mu da matan mu, yaran mu da kankana. Ko baka ba? Fa iza idan ta daharna suka daina al'ada. Fatu hunna to ku je musu min haisu ta inda amarakumullahu Allah ya umarce ku. Inna Allah lalle Allah yuhibbu at-tawwabin yana son masu tuba wa yuhibbul mutatahhirin yana son masu tsarki kuma. An gane wannan ko? To mun gama da Bakara, dama Ali Imrana da Nisa'i babu. Sai mu je Ma'ida sura 5 ita kuma aya ta 4. Za mu samu yas'alunaka ta biyar. Yas'alunaka ma za uhilla lahum.
يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
Ehe. Haka yake. Yas'alunaka ta biyar. Suna tambayar ka, haka ne ko? Ta huɗu?
Oh, ta biyar.
Eh, ta biyar, eh.
Ne ya tsaya tsallake.
Yawa. Yas'alunaka su biyar, su tara muka ce, wa yas'alunaka kuma su nawa? Biyar. To yas'alunaka ita ce ta biyar wannan. Suna tambayar ka ma za uhilla lahum, me aka halatta musu ne? Kare? Kare? Allah mun gode maka. Eh, Allah da kawai ma za uhilla lahum din sai na tuno abubuwa da yawa. Yas'alunaka suna tambaye ka ma za uhilla lahum, me aka halatta musu?
Nan ma sai ya shiru. Mai abin sai ya ce kul, ka ce uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku abubuwa masu daɗi. Wa ma allamtum, da abin da kuka sanar, minal jawarihi, na dabbobin nan masu rauni, mukallibina, mukallibina, kalbu mai kenan, to mukallibina, wanda kuka saki karnukanku. Sa annabi suna da karnuka, mu ma muna da karnuka. To allimuna hunna, kuna koya wa karnukan naku, kuna sanar da su mimma allamakumullahu, daga abin da Allah ya sanar da ku. Barewa ba sunanta a Qur'ani, amma tunda Allah bai haramta ba, ku koya wa karnukan ku barewa halaliya ce, ka kamo mu ci, in ka kamo kare za mu ci, ko ba ka ba? Ku koya musu haka. Amma ku koya musu alade haram ne, kan ka kama alade, Allah ya hana mu ci, shi kadai Allah ya hana mu ci. To ku koya kare kai ya kama alade. Alhinzir, kare kan ka kamo alhinzir, mu ba ma ci. Amma komai in ba alhinzir ba ka kamo za mu ci. Kuma kar ka kashe mushe, haramun ne, Allah ya hana mu ci. Amma minal jawarihi, gagga aka kakkarya ya ji ciwo, mu zo mu yanka da sunan Allah. Fakulu, in ji Allah, don haka ku ci mimma, daga dukkan abin da amsakana alaikum, karnukan ku suka kama muku. In sun kama din, to wadhkuru smallahi alaihi, ku ambaci sunan Allah akan sa, sai kun yanka da sunan Allah. Tunda kun koya musu, sun san dabbobin da kuke ci, sun san wanda ba kwa ci, kuma sun san za su yi masa rauni minal jawari, amma kar su kashe, sannan kuma su kawo muku shi da ransa, za ku yanka da sunan Allah. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allah, lalle Allah, sari'ul hisabi, Allah din mai gaggawar hisabi. Sai mu tsallake suratul an'ami gaba ɗaya, babu yas'alunaka, ba wa yas'alunaka. Sai mu shiga suratul la'arafi. Ita kuma suratul la'arafi ita ce sura ta 7. Akwai yas'alunaka guda biyu, wato da yas'alunaka ta 6 da yas'alunaka ta 7. Gaba ɗaya za mu same su a cikin aya 187. Yas'alunaka anis sa'a.
يسألونك عن الساعة أيان مرسيها. قل إنما علمها عند ربي.
Haka.
لا يجليها لوقتها إلا هو.
Haka yake.
ثقلت في السماوات والأرض. لا تأتيكم إلا بغتة.
Haka.
يسألونك كأنك حفي عنها. قل إنما علمها عند الله. ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ta'ala ya ce yas'alunaka ita ce ta shida. Suna tambayarka ani sa'ati, dangane da lokaci alkiyama. Ayyana mursaha, yaushe ne lokacin zuwanta? Murseha, mursaha. Sai ishuru. Shi annabi baya karambani, baya wuce gona da iri. A'a. Shi ba zai faɗa ba sai an ce faɗa. Sai Allah ya ce to kul, annabi ka ce innama, abin sani kawai, ilmuha, iliminta ita alkiyama, inda rabbi, yana gurin Allah mai renuna. La yujalliha liwaqtiha, ba wanda yake tsinkayawa ga lokacin, ba wanda isan lokacinta illa huwa, sai shi kadai. Taqulat, ta yi nauyi, fis samawati, a cikin samai, wal ardi, da ƙasa. La tatikumu, alƙiyama ba za ta zo muku ba illa bagatatan, sai kwatsam, ba shiri ba zato ba tsammani. Yas'alunaka ta bakwai kenan, yas'alunaka ta bakwai. Yas'alunaka, suna tambayar ka, ka annaka, kai ka ce kai din, hafiyun anha, kai ne wanda ka kiyaye dangane da ita. Irin abin nan, wato me yasa ma suke tambayar ka? Qul, to ka ce musu, innama ilmuha inda Allah, abin sani kawai iliminta yana ga Allah, walakin na aksarar nasi la ya'lamuna, sai dai mafi yawan mutane ba su sani ba. An gane wannan ko? Sai mu je sura ta gaban wannan, suratul Anfal, sura ta 8, aya farko za mu samu yas'alunaka ta 8.
يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce yas'alunaka, annabi suna tambayarka. Ita ce ta takwas ko? Saura ɗaya kenan a yas'alunaka. Suna tambayarka anil amfani dangane da dukiya ta amfal. Nafal, jami'in ta amfal. Naufal, naufal, nafal, amfal. Amfalu dukiya ce ta kafirai da take zama halaliya ga musulmai. Idan an gwabza yaƙi, amfalu ce, amma ɓangaren ganima, ta zama sunanta ganima. Wa alamu annama ganimtum. In ba a gwabza yaƙi ba, Allah ya jefa tsoro a zuciyar kafirai suka gudu suka bar ladansu, dukiyar amfalu ce, ta zama ta musulmai, amma ta zama fai'a, ɓangaren fai'a. Saboda haka suna tambayar ka game da amfal. Bai ce komai ba. Kul, mai abin sai ya ce ka ce al'amfalu lillahi war rasul. Amfalu ta Allah ce da ma'aiki. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa aslihu, ku gyara zata bainakum duk abin da ke tsakanin ku gyara abubuwan da ke tsakanin. Wallahi al'umma ce mai kyau, al'ummar Qur'ani. To ku gyaggyara abubuwan da ke tsakanin ku. Mai ƙarya idena, mai ha'inci idena, gaskiya ta zama ta tabbata a junanku, a riƙa cika alƙawari. Kuna ganewa? A riƙa sallah, a riƙa haddar alƙur'ani, a riƙa zuwa makaranta ba fashi, kar a gudu kan a tashi, a riƙa taimaka ma juna, a yi zakka, a yi sadaka, a yi kyauta, a riƙa yi wa juna nasiha, a riƙa ba juna shawara, a riƙa yin komai bisa tsarin Allah. Duk abin da Allah ya ce a yi a riƙa yi, duk abin da Allah ya ce a bari a bari. Al'umma ce mai kyau. Wa aslihu, ku gyara za ta bai duk abin da ke tsakanin. Wa Allah, ku da'a ga Allah wa rasulahu da ma'aikinsa, in kuntum mu'minina, in ku din kun kasance masu imani. To wa yas'alunaka mun yi guda uku, yas'alunaka mun yi guda takwas. To ga wa yas'alunaka ta huɗu, tana cikin suratul Isra'i, sura 17 daidai aya ta 85.
ويسألونك عن الروح قل الروح الله ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Min amri min amri wa ma utitu Allah ya ce wa yas'alunaka, kuma suna tambayar ka anin ruhi, dangane da rai. Ya shiru. Mai abin ya ce kul, annabi ka ce, annabi mai biyayya ne ga Allah wallahi. Ka ji ba? An tambayi annabin dangane da rai, ya ji, ya san an tambayar, ya shiru. Da Allah ya ce masa wa yas'alunaka anir ruh, kuma suna tambayar ka dangane da rai. Me ko ce? Eh, na ji su wallahi, shiru na yi kawai. Ko na ji su, ai ban sani ba ne. Ko ai na ji su Allah, jira nake sai abin da kace. A'a, wai ya famai da martani bai yi ba. Suna tambaya ta Allah kai kake gaya mun, kuma suna tambaya ta ai ka san sun tambayan, ka san kuma na ji, kuma ka san su ne, kuma ka san kai nake jira kai zaka faɗa. Saboda haka bai faɗi komai ba. Wa yas'alunaka anir ruh, kuma suna tambayar ka dangane da rai. Annabi ya shiru. Allah ya ce to kul, ka ce da su arruka. Allah yana san annabi, annabi yana san Allah wallahi. Kulin ruhu, ka ce arruhu rai, min amri rabbi, yana daga al'amarin Allah ne nuna kawai, min amri rabbi. Wa ma utitum, ba a baku min ilimi komai daga ilimi ba, illa qalila, sai an kaɗa. Duk iliminka, duk ilimin, duk karatunka, duk saninka, duk ilimin duk duniyar nan aka tattara shi gaba ɗaya yana cikin wa ma utitum min ilimi illa qalil, illa qalila. Duk ilimin duk duniyar nan da abin da ke cikinta, da ilimin Qur'ani, da ilimin nahawu, da ilimin larabci, da ilimin sarfu, da ilimin kera bindiga, da ilimin kera mota, da ilimin koyon sata, da ilimin hakin ɗin kwamfuta, da ilimin komai ma. Ilimi in dai sani ne, Na san yadda za a yi kaza. To duk ilimin duk duniya, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Dan kaɗan, ɗan mitsitsi, ɗan kucili, in ji yara. Dan kuci shi aka ba ku. Duk ilimin duniya ɗan mitsitsi ne, in ji Allah. Kai, ilimin Allah bai da iyaka. Qul law kana al-bahru midadan.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Kaji ba. Ilimin Allah bai da iyaka. To mun yi huɗu, sai ta biyar ko? A ta shida ko? A ta uku, ta huɗu. A cikin Kafi, Sura ta 18 aya 83.
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Wa yas'alunaka an dhil qarnayn qul sa'atlu alaykum minhu dhikra. Kuma suna tambayar ka an zil qarnayn, dangane da zil qarnayn, ma'abocin karni guda biyu. Kul, ka ce sa'atlu alaikum minhu, shi ma sai aka ce masa kul, dan ambata muku wani ambato daga cikin sa. Ta nawa muka yi wannan? Ta biyar ce? A to sunan wasu shida kenan. Domin yas'alunaka nace muku su tara, wa yas'alunaka su biyar. To ba ita ta ƙarshe ba, da haka kenan yas'alunaka su tara, wa yas'alunaka su shida. Rike wannan. Wa yas'alunaka an zil qarnayn qul sa'atlu alaikum minhu dhikra. Suna tambayar ka ga ma'abocin karnu. Me karnu? Karnu lokaci, shekara 100, karni guda. Walaqad ahlakanal quruna. Karnu ƙaho, karnaini lokaci na tsawon karni biyu, shekara 200. Karnaini ƙaho guda biyu. Duk a larabcin zai iya ɗauka. To amma tun da ɗaya kuma alami ne sunansa sal karnain, kamar ce ziliya daini, ziliya daini. To kul shi ma annabi bai ce komai ba, sai Allah ya ce kul ce ne. To wannan abin da Allah ya ce annabi, to annabi ya ce sa'atulu alaikum minhu zikra. An gano wannan? Sai ɗahe sura ta 20 aya 105.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا تري فيها عوجا ولا أمتا.
Fa yazaruha Yawma idin.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Allah ya ce sura 20 aya 105, wa yas'alunaka ita ce ta shida. Yas'alunaka su tara, wa yas'alunaka su shida. Wa yas'alunaka kuma suna tambayar ka anil jibali dangane da duwatsu, ya za a yi? Suka ce sai annabi ya shiru. Na ce me isa? Suka ce ai wa ma yandiku anil hawa. Sai mala'ika Jibril ya zo ya kawo wahayi. To sai Allah a nan ya ce faqul. Dukka da yas'alunaka da wa yas'alunaka in kun kula duk in an faɗa sai ake kul kul. Wannan ita aiki ta zo da faqul. Don haka ka ce, don haka ka ce yansifuha rabbi nasfa. Rabbi Allah mai runa yansifuha zai bace duwatsu, nasfa bacewa, ko kace zai nike su nikewa. Fa yazaruha sai ya bar su bayan ya nike, sai su koma ƙa'an ƙa'an, su koma faƙo, su koma kufai, wanda safsafan a baje a baje, kama a ce an yi bajiya keliya, an yi lebur, wanda la tara fiha iwajen, ba za ka samu wata karkata ba a ciki. An baje su gaba ɗaya, ba wani tudu da kwari, ba karkata wala amta, ba kuma tudu, ba inda za ka ga ƙasar. An baje su lebur kiliya.
Yawma idin, a wannan rana, yattabi'una da'iya, za su riƙa bin mai kira, la'i waje lahu, ba za a karkace masa ba. Duk abin da Allah ya ce a ranar ba musu, ba gaddama. Wa khashatil aswatu lirrahman, dukka saututtuka, duk muryoyi za su kaskanta ga sarki Allah mai kyauta. Fala tasma'u illa hamsa, baka jin komai sai hamsa, sadab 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 kawai. A lokacin sai muga to waye mai bugun ce mu za a yi wa haka? Ai ranar ba mu ba ku kuma kowai. To mun samu wa yas'alunaka guda shida, yas'alunaka guda takwas. To yas'alunaka ta ƙarshe ta taran tana cikin wannan nazi'ati garka. Sura ta 79 aya 42.
يسألونك عن الساعة أيان مرسيها فيما أنت من ذكرها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
To Kenan suratul la'abi. Ita kuma wannan yas'alunaka ta zo da wani salo na daban. Kaga waccan wa yas'alunaka ta zo da salon faqul, wannan kuma wani salo daban, ba kul din ba faqul din. A nan gurin kawai Allah ya nuna matsayinsa ne, ya nuna matsayin annabi Muhammad. Yas'alunaka suna tambaya ka ani sa'ati dangane da alkiyama. Ayyana mursaha, wai yaushe ne lokacin zuwanta? Fima anta min zikraha, kai waye a cikin ambatanta? Waye kai zaka ba da amsa? Fima. Fima cikin me anta kai kake, who are you? Min zikiraha dangane da ambatanta. A ba da wannan ansar waye kai? Duk duniya kuma har lahira ban da Allah wa ita ga annabi Muhammad wannan. Wallahi wa. Fima anta min zikiraha, cikin me kake gurin ambatanta, me naka? Wannan magana tana da nauyi, amma kuma iya gaske kenan. Allah daban, annabi Muhammad daban. Allah ba annabi ba ne, annabi ba Allah ba ne. Allah shi ya halicci annabi Muhammad, annabi Muhammad bawon Allah ne. Ku riƙe wannan. Maganar tashin alkiyama da suke tambayar ka waye kai, kai asuwa. In dai za a yi maganar lokacin tashin alkiyama, hurumi ne nawa? To annabi baya shiga ciki. Kamar bautawa ne, wa ake bautawa? To ba a bauta annabi Muhammad. Bin umarni da barin hani na waye? Banda annabi shi ma bi yake. Shi da abin da suka kasa gane. Gurin tauhidi, gurin kaɗaita Allah, to a kaɗaita Allah, annabi baya shiga cikin gurin. To kuma cewar annabi baya shiga gurin, ba kuma zai baka ƙofa kuma ka rena annabin ba. Ko ba gane ba ne? Kamar kuma faɗar darajar annabi ne da fifita shi akan sauran annabawa. Wurin fifita annabi ba kuma za a baka ƙofa ka wulaƙanta sauran annabawan ba. Fi yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Suna tambaye ka game da alkiyama yaushe ne lokacin zuwanta. Fi ma anta min zikira. Cikin me kake dangane da ambatanta? Tambaya ce wannan ko? Waye mai tambayar? Yake tambayarwa. Kana fin sai annabi ba da amsa? Wallahi har surar ta kare bai ce kuma ba annabi. To ice ne. Ya ce wallahi bai ce komai ba. Ai tsakanin Allah da annabi ba a shiga. In ka shiga zaka ji kunya wallahi.
Za ka yi kyauta.
Kuma ka shiga wuta. To kai ba sani ba. Wai ba dan Allah ne ya faɗi wannan ban mu mun isa mu faɗa. Allah ne ce fi ma anta min dhikraha. Shi kenan ka tsaya haka. Ki ga wa annabi fi ma anta. Kai ai linzami ya fi ƙarfin bakinka. Fi ma anta min dhikraha. In ji Allah ya ga wa annabi haka. Allah ya ce ila rabbika muntahaha, zuwa ga Allah mai renanka. Ba ma ilayya ba. Ne ko ce ni ne na santa a ila rabbika, zuwa ga mai renanka Allah. In ji wa? In ji Allah ku ka ji isa ko? Muntahaha, mutukar tikewar ta yake in dai magana alkiyama ne kai shuru ila rabbika muntahaha. Gaba ya ce inna ma anta, abin sani kai kawai. Kaji anta habiba. Fima anta min zikraha ila rabbika muntahaha, sannan kuma inna ma anta, inna ma abin sani kawai anta kai din munziru, kaji matsayinka mai yin gargaɗi ne manya ka sha ga wanda yake tsoron ita alkiyama, ka mishi wa'azi, aikin ka kenan. Batun yaushe za ta zo babban goro sai mu wajen ƙarfi wannan ila rabbika muntaha, kai kuma fima anta min zikra ila rabbika muntahaha inna ma anta munziru man yakashaha. Kai Allah ke ga annabi Muhammad wannan. Sannan haka kawai wani mai baki da kunu ita wai ya san ran da za ta sha kiyama. Barkashi ba kudu ba ne. Ina ga sigari yake sha ko? Mai baki da sigari. Ka da shi Kabir Khalifa ne, Abdul Rashad ne ko Abdul Wahid. Jama'a, wani mutum wai a doron ƙasa Allah ya ga annabi Muhammad wannan shi ne zo ya ce ya san ranar da alƙiyama za ta tsaya. Must be kept aside. In ji Allah ka annahum kai ka ce su yau mai rauna har ranar da za su ganta lam yalbasu kamar ba su zauna ba illa ashiyatan sai marece au duhaha ko hantsinta, ko marece ko hantsi kawai za su ɗauka su zauna dan awoyi biyu ko uku ko huɗu na yamma ko na safiya ga wata ƙari. Yas'alunaka ta tara kenan. A kula da gyaran da muka yi da na ce yas'alunaka su tara wa yas'alunaka su biyar, guda shida ne. Yas'alunaka su tara wa yas'alunaka su shida. Haka yake, haka yake. Yas'alunaka su tara, gashi yanzu muna biyo su, muna biyo su, duk mun tsame su. Ko ka ji wata kuma? A inda wata ku ga mana.
Shi ne ku
Ni ma a
Eh? Yawwa. Kai yas'alunaka da shida aka ce ma, to tara ce.
Me yasa nuna kan?
Wa yas'alunaka ne shida, yas'alunaka tara ce. To ga su da an tsince, banda waɗannan ba wata fa. In ko ka matsa wallahi dai ka samu yas'aluka ahli kitabi. Ko yas'aluka nasu. Ko ka tafi yastaftunaka. Nan ma sai da ya ce qulillahu yuftikum fi kai Allah mun gode maka. Allah na annabi Muhammadu, annabi Muhammadu na Allah. To mu dawo kan ayar da muka fara karatu. Sura ta biyu Bakara aya 189, yas'alunaka anil ahilla. Suna tambayar ka dangane da jirajiran wata. Kun san me yasa duk ne wannan yawon da ku? Ku tattara yas'alunaka da wa yas'alunaka ku fahimce su. Za su ce maka dalilin da isa suka ce akwai sababun nuzul ko asbabun nuzul, dalilan saukar da aya, sai a ce sai da wani abu ya faru sannan sai Allah ya ce to ai kaza. Ni kuma na ce musu a'a. Yanzu duk wannan yas'alunakan sai da aka zo aka tambayi annabin, annabin ya shiru tun da bai ba da ansa ba, sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya ce kul ka ce musu huwa azafa atazulun nisa fil mahidi. Kenan dalilin saukar da aya saboda an tambayi annabi, da ba a zo an tambayi annabi da aya ba a saukar da ita. Wannan tunani ne na mutane da suka mai da Allah kamar mutum wanda sai abu ya faru sai ce au to me yake tambaya akai? Gatari, ka ce musu aje a wasa gatari kafin a yi faskare. Kai, Allah ba haka yake.
Ka san gatari na kai ba yi.
Ba haka yake. Ai shi Allah ya san gatari tun kan a yi shi.
Bari in ba ku karatu biyu ko uku da zai warware wannan shubhar, wannan matsalar in sun ritsa ku da ita. Sai ku ce to abin da za a yi, mu je mu karanta Iqtarabatis sa'atu, sura ta 54, aya ta farko. Allah ya ce
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Shikenan. Iqtarabatis sa'atu, alkiyama ta kusa, inji Allah. Wan shaqqal qamaru, in shaqqa fi'li madi ne. Ne kenan wan shaqqal qamaru? Wata ya tsage. Amma gashi muna ganin sa bai tsage ba. Amma Allah a ilimin sa ya ce ne wata ya tsage. Tunda da mun sa ya ce wa jumi'a shamsu, za a hada rana da jumi'a, shi ma ya hada ne. Dan jumi'a wato fi'ili madi ne bin lil majhuli. Jumi'a amma hada ash-shamsu, rana, wal qamar da wata, garam sun tsage. Gashi yake tarabatu sa'atu wan shaqqal qamar, wata ya tsage. To da ni da kai mun ga wata ya tsage? Mun ga an hada wata da rana sun yi karo? Amma Allah cewa yi hakan ta faru. Dan me? Dan ni da kai mu fahimta. A gurin Allah ba fi'ili madi, ba fi'ili mudari'i, ba fi'ili amri, ba wane ne ne. Shi Allah bai da zamani da zaka ce sai a da Allah yake kaza, yanzu Allah kaza yake, nan gaba Allah zai zama kaza. Ya wuce wannan. Baka kuma iya cewa Allah a da ya san abin da ya faru a da, amma yanzu abu sai yake faruwa yake sanin sa, kuma nan gaba sai abin ya faru sannan Allah zai san shi. Allah ya wuce wannan. Da haka da jiya da yau da gobe Allah kallo ɗaya yake mata, da bara da bana da baɗi Allah kallo ɗaya yake mata. Duniyar nan da abin da ke cikin ta kafin a yi ta, da yanzu da yi ta, da nan gaba bayan ya tashe ta, da abin da zai faru a kiyama, shi a gurin Allah duk sunan su an yi an gama. Ko ku gane ba ne? Ku ne yanzu abubuwan suke faruwa kuke gani. Shi Allah tuni wannan abin duk ya san su, an wuce gurin. Ku riƙe wannan ayar. Sannan in ka je suratul A'raf, wa nada ashabu.
ونادي أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء يوم ما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Su wane ne su?
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا. فاليوم ننسيهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Yo. Allah ya ce wa nada, suka kira. Bari mu ɗauki suratul A'raf, sura 7, aya ta 44. Ashabul jannati. Yan aljanna eh? Yawa eh, wanada ashabul a'raf, wanada ashabun nar, wanada duk ga sunan dai kawai. Me wanada? Haba wai kira. Wanada sun kira. To sun kira din? Wanada ashabun nari. Yan wuta suka yi kira, kaji har ma sun shiga wuta. To ai ba za su yi kiran ba sai sun shiga wuta, haka ne ko haka ba? Kuma ba za su shiga wuta ba sai an yi tashin alkiyama, ba haka ba ne? Kuma ba za a yi tashin alkiyama ba sai duniyar ta tashi, ba haka ba ne? Kuma duniyar ba ta tashi ba tukun, balle a yi tashin alkiyamar. A busa kowa dai, a yi awo, a yi meye, a yi meye, a yi tambayoyi, a yi hisabi, a tafi wuta har ƴan wuta su kira. Amma yanzu Allah ce sun kira. Haka yake ƴan wuta suna cewa da ƴan aljanna kaza, ƴan aljanna suna cewa da ƴan wuta kaza. Sai ka ce to shi kuma me ya faru aka saukar da wannan aya? Asbabun nuzuli. Ƴan wuta ne suka ji wutar da zafi, suka ce da ƴan aljanna kai kad wajadna ma wa adana rabbuna haqa. Shi yasa sai Allah ya saukar. Yiwuwa ku riƙe wannan gabar guda biyu da suratul qamari ita tarbati sa'atu da kuma suratul a'raf. Waccan sura 54 aya 1, wannan sura 7 aya 44. In kuka riƙe wannan za ku fassara musu cewa kai ku gane fassarar da kuke ta asbabun nuzuli, ba ku fahimci Allah yadda ya kamata ku fahimce shi ba. Kuna mishi kallon mutum sai abu ya faru yake sani, ba haka yake ba. To dan mutum kula karatun ka cokan ɗungurungun gaba ɗayansa duka kwata kwata kwata. Wani wata ne ƙwaya ɗaya mai suna shaharu Ramadana, Bakara sura 2 aya 185, karanto mana.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Wata ne ƙwaya ɗaya da ake ce masa shaharu Ramadana, watan Ramadana allazi wanda Unzila aka saukar fihi a cikin wannan watan Alqur'an. Qur'anin gabaki ɗayansa a wata guda isauka. A wata guda Allah ya saukar da shi, watan Ramadan. To watan nan mai kwana 30, izu nawa ne Qur'anin ne? To kaga ina ga kullun izu biyu, kullun izu biyu, kullun izu biyu, kwana 30 zai zama izu nawa? 60. Ko? Tunda a wata guda Allah ya ce a wannan watan Allah ya saukar da Qur'ani. To ba haka yake ba. Sai Allah ya ƙara fassara mana don mu gane. Izo sura ta 97 aya farko ice
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Au
وما أدريك ما ليلة القدر.
Aha.
ليلة القدر خير من ألف شهر.
Inna anzalnahu, mu ne muka saukar da shi Qur'anin nan, fi lailatul qadari, a wani dare na iko. To daren nan dole ya zama a wannan wata yake kenan. Kaga yanzu mun ajiye wannan shekarar da aka saukar da Qur'ani, watannin nan 12, mun zakulo wata guda Ramadana. A cikin sa aka saukar da Qur'ani, mun ajiye watan Ramadanan, a cikin sa muka zakulo kwana ɗaya. Kwanan ma muka raba, muka cire wunin, muka ɗauki iya daren. To wannan daren ƙwaya ɗaya a ciki Allah ya saukar da Qur'ani. Shi ma an mun matsa gaba za ga a daren wata awa za a ɗauko, wani minti za a ɗauko, wani sakan, wani ɗan lokaci ne ƙit Allah ya saukar da Qur'anin gaba ɗaya a zuciyar Annabi. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma Lailatul Qadr, lailatul qadri khairun min alf shahr, khairun min alf shahr. In ka je suratul Dukhan kuma, sura 44, ita kuma sai ce inna
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Inna anzalnahu, mu ne muka saukar da wannan alqur'ani, fi lailatin, a wani dare, mubarakatin, mai albarka, dare ne guda ɗaya mai albarka. Inna kunna munzirina, mu mun kasance masu gargaɗi ne. Gaba ba.
فيها يفرق كل أمر حكيم.
Fiha, a cikin wannan daren ƙwaya ɗaya, yufraqu, aka rarrabe, kullu amrin, duk wani umarni, hakimin, na hukunci.
أمرا من عندنا.
In dai umarni ne daga gurin mu ranar ya sauka daren.
إنا كنا مرسلين.
Inna mu kunna, mun zamanto, mursili ne, masu aikowa. Sai da Allah ya sauka wa annabi Qur'ani izu 60 a zuciyarsa a wannan daren, mursili ne kuma sai ya aiko shi duniya, ce to ga mu.
رحمة من ربك.
Saboda rahama da tausayin Allah.
إنه هو العزيز الحكيم.
Allah shine mabuwayi wanda yake mai hikima. Sai da isaukar gaba ɗaya, sai wani ya kalle ni muna magana, ya ji wannan karatu, ya ce kai mala, ya ce Qur'ani fa da yawa. Sai nace ƙirjin annabi kuma akwai faɗi. Kirjin annabi kuma akwai faɗi. Yace Allah ko? Nace a to ita ai tunda ka ce annabi, nace Allah kuma akwai sauri.
Asra ul hafi mai.
To dan ƙara sa i fahimta sosai, nace buɗe wayarka, buɗe zanda. Da na buɗe zanda, ƙur'anai ne yau kaga su kusa da ni. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ƙur'anai ne daban-daban guda 15. Na tattaɓa su, na tattaɓa su, na ce buɗe zanda, ya buɗe. Ina danna sai da ma wayar sai wata ƙara ta ce shoot. Ta ce wani shoot. Bai na saka kawai shoot. Ai da na gama tattaɓa su, ina cewa send, ya yi receiving, ina danna send, sai ta ce shoot. Kawai sai ga wani abu yana 0 0 0 kan yame duk sun shiga. Ƙur'anai guda 10 ga su nan. Eh, sai nace sun shiga, ya ce nace to yanzu fi lailatul me aka, fi lailatul me aka, yawa, fi lailatul sakwa, yawa araba, fi lailatul sakwa. Nace to kaga ba yanzu nan mu ne fa muke irin wannan, mu mutane. Bature ne ya kera wannan, i wannan aka sa application Xender, aka sa application na Qur'anan, na tura maka zoom, Kuma suka shiga.
Kuma ko yana Amerika. Ko yana Amerika.
Kuma zoom yake yanzu Allah ya buɗe Allah ya saukar da Qur'ani izo 60 a dare ɗaya a zuciyar annabi.
A nan zai buɗe ga
Ce a malam abin bai kai ma sakan ɗaya ba wallahi. Ce da kansa ya ce wallahi bai kai sakan ɗaya ba. Ce wallahi bai kai sakan ɗaya. Alaji, ai Qur'ani lokaci ɗaya ya sauka ga zuciyar annabi. To da haka idan ka ja hankalinsu, in Allah ya so sai su gane.
Wannan misali yayi
To don haka yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka game da al ahilla, jirajiran wata. Kul, annabi ka ce, hiya, su al ahilla, mawaqitu lin nasi, wato lokuta ne ga mutane. Da wannan ake iya gane lokaci, jirajiran wata.
Wal hajji kuma ake gane aikin haji, lokacin aikin haji in ya zo. Al ahilla za a yi ta kirgawa, a yi ta kirgawa. Al ahilla jinjirin alhilal, jinjirin wata ya kama, yana nan, yana nan, yana ya girma, yana nan, yana nan, yana nan ya faɗi. Wani ya kama wani hilal din, oh, wata guda ya tafi. Ana to a shi ma ya kama a wata na biyu, wata na uku. Da nan ake ƙirga ashhurul hurum, ake ƙirga shaharu, ake shaharai mutatabi, ake ƙirga shaharu shaharu. Walaysa albirru bai zamanto addini ba bi an ta'atul buyuta, ku je ma gidaddaji min zuhuri ha ta bayan su. A to ka shiga ɗakin banda ɓarawo ake shiga gida mutane ta bayan gida saboda Allah. To ka gani ba buyuta su can sun ce muku wai Qur'anai ko masu fassara wanda ba su iya larabci ba kuma ba su yarda da larabci ba sun ce baitu Qur'ani ne. To bi an ta to biyuta min zuhuriha, ka shiga Qur'ani ta ina kenan? Walakin labira mai takawa tul biyuta min abwabiha, ina ƙofar Qur'ani take? Ko ai tun ma an ce buyuta Qur'ani kenan, tunda ai jam'i ne na baitu, ko ba ka ba? Wa unabiyukum bima ta'kuluna wa ma tadakiruna fi buyutikum, a cikin Qur'anan ku kenan. Qul law kuntum fi buyutikum labarazal. To ka gani, fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut wa tanhituna al-jibala buyutan.
Ana ba bai to.
To ga an tabawa ali qaumi kuma bi Misra kuma waje alu wa kanu yanhituna min al-jibali buyutan. Haba malam, wa auha ila rabbik wa auha rabbuka ila an-nahli an takizi min al-jibali buyutan wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan. Saboda Allah, ya wallazina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum laysa alaykum junahun an ta'kulu ay an tadkhulu menene laysa alaykum junahun an tadkhulu buyutan ghaira masakunatin. To duk wannan a ce fi buyuti nazina Allah. Yawa, to ka gani ko? Au buyuti, au buyuti, au buyuti, qur'anan babanku, qur'anan babanku, qur'anan sadiqikum, qur'an fatilka buyutuhum kawiyatu.
Bi ba zalamu.
A na e wa ina wahanal buyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamuna. Ai abin bai yi ba. Wa yasta'dinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana awra wa qarna fi buyutikunna kai wa dhakurna ma yutla fi
Kunna.
kuma min ayatin lahi. Kaga bai yiwa. Ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi. To ga qur'anan annabi. Walaula an yakuna nasu ummatan wahida laj'alna liman yakfur birrahmani kafirai fa liman yakfur birrahmani li buyuti, kafirai suna da buyutai.
Ni
Wali buyutihimu abwaban wa surura wa alaiha yattakiuna wa qazafa fi qulubihim ar-ru'ba yukrihuna buyutahum wala la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakruna illa an yati ne ba su baina. Da haka jama'a mu kiyaye wannan, ba wannan karatun ba haka yake ba. Buyuti jam'i ne na baitu, baitu na nufin gida ko daki, a tsaya haka. To don haka walaysa birru ba addini ba ne, ba ɗabi'a bace mai kyau da an ta'atul buyuta ku zai kema gidaddaji min zuhuri ta bayyakin su. Walakin albirra, amma abin da yake addini ko kuma ɗabi'a ko biyayya, manittaqa wanda ya ji tsoron Allah. Wa atul buyuta, ku jema buyuta wato gidaddaji, min abwabiha ta kofofin su, wa atul buyuta min abwabiha. Sannan kuma wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumaran hatta idza ja'uha futihat abwabuha. Sannan ɗayar kuma wasiqal ladina taqarrabu ila aljannati zumaran hatta idza ja'uha wa futihat to abwabuha. Su uku kenan, wancan ta ƴan wuta, wannan ta ƴan aljanna, wannan kuma ta ɗakuna. Don haka watul buyuta min abwabiha, sai ce wattaqullah. Ayoyi 30 ne suka zo da wannan wattaqullah, ba sai mun kawo su ba. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Bakara akwai aya ta 189 nan ita ce ta farko. Daga nan wattaqullah ta fara, tun daga Fatiha an ka ɗauko Bakara, to a nan zaka fara samun wattaqullah. Sai aya ta 194 a Bakaran ne, sai 196, sai 203, sai 233, sai 233, sai 200, sai kuma 330, a 231.
Sannan 233, 286, sannan 100 a can cikin suratul Ali Imran kuma aya 130 tuflihuna, can wata kulla la'allakum tuflihuna jikin kurin nan. Sannan Ali Imran aya ta 200 ita ma la'allakum tuflihuna ko rabidu wa rabidu isbiru wa rabidu wata kulla la'allakum tuflihuna ita ma. Sai kuma Nisa'i aya farko, sai kuma Ma'ida aya ta 2, sai Ma'ida din aya ta 4 da aya ta 7 da aya ta 8 da aya ta 11 da aya ta 57 da aya ta 88 da aya ta 96 da aya ta 108 da sai Lamfali sura 8 ita kuma aya 69, sai Hijiri sura 15 aya 69, sai Hujurati sura 49 aya ta 1 da aya ta 10 da aya ta 12, sai Mujadala sura 58 aya ta 9, sai Hashari sura 59 aya 7 da aya 18, sai kuma Mumtahina sura 60 ita kuma aya ta 11 da kuma Talaki sura ta 65 aya ta 1. Ya nabi idza talaqtumun nisaa fa talliquhunna li iddatihinna, sai ce wattaqullah. To ayoyi 30, wattaqullah wattaqullah, a ce sau 30 Allah na nuna ta muku wattaqullah wattaqullah wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Ya kamata ai mu kai hankali ko wattaqullah, ku ji tsoron Allah la'allakum tuflihuna, da Allah ko kuɗin kwaci nasara. Kenan a har kullum mu zamanto masu tsoron Allah. Tsoron Allah shine ƙofa ta samun ilimi, domin ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah, Allah sai ya sanar da ku. In dai ana jin tsoron Allah to za a samu ilimi, kuma za a samu takawa, za a samu duk abin da ake nema. Ina ga sai mu kwana a nan, mun karanta aya guda ɗaya ta 189. In Allah ya kai mu karatu na gaba sai mu karanta aya ta 190.
Salam, malam.
Salam.
Kana ji ko?
To salamun alaikum.
Salam, malam.